Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dogon Buri, kashi na uku.
A ƙarshen kashi na biyu, mun tsaya ne a inda numfashi ya gagari ɗan da Aminatu ta haifa sakamakon majina da ta toshe, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gama wanka, aka yi shirin komawa ta ɗakin mijina, nan kuma wani abin haushin yake. Mijina da iyayensa sun tsare wai sai an musu banti, wato garan man shanu da shinkafa. Bayan ko da na haihu duk da babu jariri haka suka yi ta surutu ba a kai musu kayan gara ba, ma'ana na fulawa irin su cincin, dubulan da sauransu. Bayan wannan har akwai masu yi min gorin iyayena ba su canza min kayan ɗaki ba. Duk da na hana innata wahalar da kanta, sai da ta sayi man shanu ƙaramin jarka ta kuma ƙulle min gumi rabin buhu mai toliya, amma duk da haka ba a yi wa mijina da iyayensa gwaninta ba. Alhali su kansu kayan barkan da suka kawo bai kai ya kawo ba taƙamarsu. Haihuwa na biyu ma haka na wahala, ashe ma jaririn ya mace a ciki. Shi wannan kam tsananin addu'ar iyaye da wanda na duƙufa ina yi ya sa na haifo shi ba tare da na ji jiki sosai ba. To ga wannan da na kwasa, in ji Gwaggo Dudu, ko ya zan kasance oho. Kai Haruna, taho nan ɗan neman da kare. Cikin zurfin tunanin da nake yi na tsinkayo muryar Baba Haladu yana. Nan da nan na tashi zaune ina murje idanuna. Baba, lafiya? Kai wani irin ja'irin yaro ne da zaka sa ƙafa ka fita daga gidan nan baka gaishe ni ba, balle ka je ka gaido tsohuwata da ke jinya. Yaushe ka koyi halin banza irin wannan? Haruna ya sunkuyar da kai saboda duk masifar shi da rashin mutunci, idan mahaifin shi ya buɗe nashi faifan dole ya sarara. Shi ya shanye ƙasa-ƙasa nake jin yana ba shi haƙuri cewa makara ya yi bai fita da wuri ba saboda na ɓata masa lokaci wajen dafa ruwan wanka. Kun ji kuma inda ya ɓullo, wato kar mahaifinsa ya ga laifinsa. Ni ɗin dai ni ce sarkin laifi, na yi kwata cikin zuciyata na ce idan ni na hana shi fita da wuri, me ya hana shi dawowa da wuri? Ba fa wani abu yake saidawa da ya wuce tsaron shagon wani Alhaji a cikin tsohuwar kasuwa ba, inda suke sayar da kayan masarufi. Idan sun tashi daga kasuwa, maimakon ya nufo gida sai ya tsaya hira a inda suka kafa majalisunsu na 'yan tsageren anguwa. Ban ankara ba na ga an hankaɗo labulen ɗakin, ya shigo har ciki da takalmansa. Al'adarsa kenan, baya tunanin cikin ɗakin muke sallah, a'a, duk ƙazantar da ya tako yana iya kakkaɓe ta nan, sai dole na share na goge gurin. Sannu da dawowa, na gaishe shi kamar kullum. Ke ma sannu da hutawa, 'yan lele. Kina nan kin miƙe ƙafafu kina bacci, ni kuwa na fita tun safe na yi ni cikin rana. Ina aikin miƙa wa jama'a omo da su magi, duk kafaɗuna ciwo suke yi. Allah ya baka lafiya, ka sayo man zafi in murza maka ko ka ji dama. Ya kalle ni amma bai yi baƙar maganar da na zata ba, har ya zauna bisa kujera na kawo kayan abinci na ajiye a gabansa. Kamar an hana shi magana yayin da ya buɗe tuwo da miya ya zuba daidai cikinsa ya fara saka loma. Da kwanon ruwan sha na koma gefe na zauna ina jiran ya furta sakamakon miya. Maraɗinsa da baya kunya kuwa ya ɗago ya kalle ni ya ce, yanzu Amina, miyar ma ko ɗan kifi baki saka ba? Ai da ta fi haka ɗanɗano. Na yi murmushin ƙarfin hali na amsa, ka yi haƙuri, kuɗin cefane ne ba su isa har na siyi kifi ba, amma na ƙara kabewa ai. Tunda ka san miyar gidan yawa ba kuma zai yiwu in yi ta in ƙare a tsakar gidan nan ban ƴan ma kowa ba, ido guba ne. Har ya buɗe baki zai yi magana, Allah ya taimake ni ya yi shiru, bai sake cewa uffam ba har ya ƙare ya fita zuwa wajen iyayensa. Ni kuma na kwashe kayan na kai kicin na dawo na kwanta abina daga ƙasa saboda na ji hira ta zarce tsakaninsa da ‘yan uwansa. Wani bacci mai daɗi ya ɗauke ni dalilin sassanyar iska da ke kaɗawa tana shigowa cikin ɗakin har labulena na ɗagawa. Na yi nisa sosai cikin bacci zuwa can na je yana min raɗa a kunne, can nake jin muryarsa yana kira na. Ke Amina, taso ki dawo bisa gado. Wai wannan wani irin bacci ne kike yi idan kin kwanta kamar kin mutu? Na ƙyale shi saboda na san abin da yake nema. Ni Aminatu ba ni da galihun kwanciya bisa gadona da iyayena suka sa kuɗi suka saya mini. Sai lokacin da mijina yake muradin kwanciyar aure da ni. Yana gamawa kuma ya ce in sauka in koma bisa tabarma kar in dame shi da munshari, ko kuma ya ce shi sam baya iya bacci idan yana jin mutum ya mannu da shi.
Ya sake kiran sunana a ƙagare, wanda ya sa dole na miƙe na koma bisa gadon ina mai tausayin kaina. To gajiya ce za a tara. Wai kwanan aure kamar mutum ya hau kan jakarsa yana sarrafa ta ba tausayi ba tunanin komi sai biyan buƙatar shi ta kowanne yanayi. Ga ɗoyin ga wasu suman da ya tara a fuska, saje da gemu duk sun haɗe suna sukan kai. Wa kaina, dubi uban aikin da na ci tun da gari ya waye, na yini ba isasshen lafiya. Abincin da na ci daga gidanmu ba, da haka zan yini da yunwa. Haka kuma zai kawo min buƙatar shi yayin da nake neman hutu, dole kuma in ba da kai bori ya hau. Ni matsayin mata ban san daɗin kwanciya da miji ba, ban taɓa tunanin ana wani jin daɗi na gamsuwa ba. A haka yake zuwa min ya murje ni tas, buƙatar shi ta biya, ya tashi ya bar ni da tsamin jiki da ƙara ƙyamar kusantar mu. Wallahi har fargaba nake yi, Allah ya sani, har addu'a nake yi Allah ya yaye mishi jarabar son kwanciya da ni. Amma ina, mijina irin jarababbun mazan nan ne, in dai bai kwanta da mace ba, babu sauran sukuni. Biyan buƙatar tashi ma bai hana ya wulaƙanta ni. Shi bai san darajar mace ko ganin girmanta ba. Da gaske ne kina da juna biyu? Tambayar da ya yi min kenan tun da asuba bayan ya je ya yi wankan tsarki da ruwan buta. Na ce haka su Gwaggo suka ce. Ya yi murmushin jin daɗi. Nakan daɗe ban ga yayi ba. Ya sassauta murya, haba Amina, ko su Gwaggo ba su faɗi ba, ke ba ki shaida mini mun samu ƙaruwa? Ni kam na tabbatar. Na faɗi a taƙaice. Amina kenan, ba dai kunya ta kike ji ba. Ke dai ki yi addu'a Allah ya baki rayayye. Don kin ga abokina Ila da aka yi auren mu rana guda, yanzu kin san 'ya'yansa uku? Har kuri yake yi min. Na ce haihuwa ta Allah ce. Na yi zaton ya harzuƙa, amma ranan ya tashi da 'yan arzikin a kusa. Lallai labarin cikina ya sa shi cikin annushuwa. Ya ce ko ni ban cire rai za ki haifa min tagwaye ba wannan karan. Allah shi amsa, ki ce amin Amina. Na kalle shi na ce in su ɗin alkhairi ne, Allah ya ba mu masu albarka. Cikin ikon Allah samun cikina ya sa na samu sassaucin wulaƙanci. Amma a cewar su mai yaron ciki dole ta yi daka, ta yi surfe tare da duk wani aikin ƙarfi. Wai haka ke sa jariri ya yi ƙwari a ciki, amma yawan kwanciya shi ke sa yaro ya fito babu ƙwarin jiki. Ni dai na duƙufa renon ciki na, ina kuma bin shawarwarin da na ji ana faɗi a rediyo koyaushe. Idan kuma ƙanwata aminiyata Humaira ta taho, takan kawo mini wasu 'yan littattafai da nakan karanta a ɓoye, ina samun ƙaruwa sosai. Koyaushe maganar Humaira ita ce, Mina, ina taya ki baƙin cikin rashin karatun da kika ƙwallafa wa zuciyarki a kai. Amma zan rinƙa taimakon ki ta hanyar kawo miki 'yan littattafai da mujallu kina karantawa, kada ƙwaƙwalwarki ta dakushe. A haka muke koyaushe za ta kawo min ziyara, za ta kwaso littattafan karatu na Hausa da Turanci ta kawo min. Idan na karanta ban gane ba in rubuta in ajiye, idan ta zo ta yi min bayani har in fahimta. Da yake a ɓoye muke abinmu, matan gidan ba su taɓa gani ba, haka mai gidana Haruna. Littattafan ma ba na ajiye su a kusa, can ƙarƙashin gado cikin akwatin suturata nake ɓoyewa. Idan mun ga sun taru, Humaira ta kwashe a kawo wasu. Ba ƙaramin taimaka min hakan ya yi ba. Haƙiƙa a yanayin gidanmu ba zan tsaya a dakushewar ƙwaƙwalwa kaɗai ba, da babu abin da zai hana in rikiɗe in koma irin su. An ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Mijina ya fara shirin haihuwata, innanmu kuma na fafutukar neman abin fitar da ni kunya. Idan Allah ya sauke ni lafiya. Nake mata na ce ta ajiye batun al'ada ta ji da kanta kawai, sai ta ce ke dai bari a nema miki abin da za a raba ki da gorin waɗannan mahaukatan surukan naki. Tunda sun maida al'ada ya fi addini. Lokacin da cikina ya shiga cikin watanni 9, ciwon sanƙaran nono na tsohuwar kakar mijina da ke fama da shi ya ta'azzara, ya gama cinye ta tas. Ko zuwa banɗaki ba ta iya yi, sai dai ta yi komi a ɗaki. Ni da su Ladi ke taimaka mata kasancewar ba ta da ɗiya mace. Duk da haka dauriya a cikinmu, dan so da dama sukan fita su bar ni da turka-turkan. In ta ƙara lalurarta in wanke mata in fita da shi, kana in tsaftace ta da ƙyar, ina yi ina hawaye tare da roƙon Allah ya azurta ni da haihuwar ɗiya mace, domin na ga ishara kala-kala cikin gidanmu.
Abin da ya fara ɗaure min kai shine a matsayin na ɗanta da ta haifa, Baba Haladu bai damu da ciwon mahaifiyar shi ba. Wani lokacin ma har faɗa na kan ji yana mata, yana cewa ta cika raki, ta hana musu bacci da nishinta. Ko kuma ya ce ba ta bin ƙa'idan shan jiƙon da aka shafe ƙorai kusan huɗu da su ne ya sa ba ta warke ba. Shi bai yi ba, matansa ba su tsaya sun yi ba. Balle fa ƙannensa da kowanne sai ya kwana 2 bai leƙa ya ga halin da take ciki ba. Allah dai ya raba mu da haihuwar yuyuyu, ya kuma ba mu ‘ya'ya masu jin ƙanmu. Yau ma daga ni sai Jummai muke ƙoƙarin gyara ta yayin da na yaye shimfiɗar da ta malale da fitsari. Na kalli Jummai, don Allah matso ki taya ni jirkita ta. Kawo zanin can. Jummai ta kalle ni ta kau da kai, ta ƙara jan ɗan kwalinta ta rufe hancinta. Wai kar ta ji ɗoyin da ke fita daga mikin maman ta ce, ke son iyawa ce da ke, ki bari zuwa anjima a canza mata mana. Ni saura ƙiris in fara haraswa, ɗoyi ya cika min ciki. Ashe tsohuwa ta ji na ɗauka bacci ya ɗauke ta. Sai na ga ta buɗe ido da ƙyar take magana ta ce, Amina, bar ni haka nan ku je ku huta. Na gode da kulawa, Allah ya muku albarka. Tausayinta ya ƙara shiga ta. Ban san lokacin da hawaye suka zubo mini ba. Bai kamata ki zauna cikin ƙazanta ba ne. Daure mu gyara. Da aka kusa turbuɗewa cikin turɓaya Amina, ina batun gyara kuma? Ko magana ta ce ta karya zuciyar Jummai, nan take ta matso ta kama ta muka ci gaba da tsaftace ta da shimfiɗarta. Ko da muka ƙare ta samu bacci. Na yi ni ranar sukuku saboda ganin yadda Allah ya maida tsohuwar nan ta rame, tamkar karmami sai ƙashi kawai a jikinta. Ciwon sankaran daji ya gama aikinsa, ta ɗashe babu alamun jini a jikinta. Da an ganta an ga wacce take buƙatar cin 'yan abubuwa masu ƙara jini a jiki, tunda babu batun siyo mata ƙwayoyi. Cikin zulumi na tunkari Haruna da maganar ya sayo min ganyen ogu da alayyaho, in zai yiwu ya haɗo da hanta ko ƙwai in yi wa kakarsu miya don tana buƙatar jini sosai. Nan take ya yi min muguwar fassara. Na ƙi wayan, don kin ji waɗannan maƙaryatan na faɗin mace mai ciki ta rinƙa cin ƙwai da hanta shine za ki ɓullo min da dabara wajen tsohuwa? Na taɓa baki cike da takaici. Tuntuni ban ci waɗannan abubuwan ba ne sai yanzu. Da kuma menene ke gab da fitowa? Ba zan yi ɓarnar kuɗina ba tunda na lura duk salon da mutum zai yi asarar ƙwandala kin santa. Ni ma da shegen ɗan karen karambani. Yaya nake zaton zan iya canza halin mutanen gidan da suka daɗe da girka tukunyar jahilci suka ci suka sha har suka suɗa kwano? Na ƙyale shi ya ci gaba da sababin da ya saba, ni kuma na ci gaba da addu'ar Allah ya sauke ni lafiya ya kuma ƙaddare ni da haihuwar ‘ya mace, saboda na tsorata da rashin tausayi da jin ƙai na ɗa namiji. Kwanaki 2 Allah ya amshi ran tsohuwa wanda shi kaɗai Jalla sarkin sarauta ya san lokacin da ta cika. Duk jinyar da take yi babu mai kwana da ita. Duk wanda aka yi wa maganar taya ta kwana sai ya noƙe saboda ɗoyi da ɗakin ke yi, amma in dai akwai jin ƙai. Tura ƙofa kawai aka yi da safe aka ga Allah ya yi ikonsa, sai kuma a lokacin suka fara kuka. Suna tuma suna ihu, wai su ala dole mutane su shaida an yi musu mutuwa. Kai jahilci bai yi ba. Babu salati babu addu'a suka ci gaba da koke. Nan da nan gida ya cika da ‘yan uwa da mutanen unguwa ana zaryar shigowa ta'aziyya. Can daga gabansa kuma ƙungiyar su Haruna wai ana karɓar gaisuwa alhalin hirarsu kawai suke kwasa. In sun ga an shigo da ƙaton kulan abinci ɗayansu ya shigo ya ce wannan na mazan waje ne. A cikin gidan ma bata canza zani ba. Wai sai na ga gaba ɗayan matan gidan kowacce ta ɗauki zabgegen hijab ta saka ga carbi a hannu wai alamun an yi rashi kenan. Da za a tsare su babu wacce za ta faɗa maka addu'ar da suke yi. To ina ma aka san abin da ya dace a faɗi ɗin? Na koma ina ƙara godewa mai duka da ya ƙaddare ni da fitowa ta tsatson iyayena. Ya ƙaddare ni da samun ilimin yadda zan bauta mishi. Duk da tasbahan da ke hannunsu ba zikiri babu salatin annabi, hirarsu kawai suke sha. Gwaggo Dudu ita ce gwanar ba da tarihin Gwaggo mai miyar kaɗi da irin zaman da suka yi har da wahalar da marigayiya ta sha na jinya. Alhalin idan suka ruɗe da surutu sai an ce ana yi muku gaisuwa idan wasu masu ta'aziyyar suka shigo. Ni daman mun keɓe kanmu, ni magana sai in ta kama. Ni tun da aka yi rasuwar ma na ji ban da lafiya.
Ga ciwon baya, ga ɗacin zuciya. Ranar da aka yi sadakar ukun tsohuwa na fara naƙuda mai tsanani kamar ta farko. Tun safe har bayan ina aikin abu ɗaya, babu maganar zuwa asibiti kamar kowace haihuwa. Rubutu ne da magunguna, hadda wanda aka turara mini a cewar su idan na yi tari jariri zai to. Ɗakin nawa ya turnuƙe da hayaƙi, idanuna sun kaɗa sun yi jazir, ƙirjina na zafin hayaƙin da na shaƙa, hancina na zubar da majina, idanuna na hawayen da suka sanya Gwaggo Dudu tafa hannu ta ce, "Ka ga min raguwar yarinya, haihuwar kike yi wa kuka Amina? Wannan tambaɗa har ina." Na ciza leɓe saboda wani azababben ciwo da ya yunƙuro min, amma na cije ina ji ina ci gaba da karanta addu'ar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Kuma ana son mace mai naƙuda ta rinƙa karantawa, don haka na daddage tun ina kan san lokacin da na fara yi da ƙarfi ba. Har yanzu tana bisa gwiwar? Baba Haladu ya shigo yana tambayar da suka yi min tsaye cirko-cirko a ƙofar ɗaki. Wannan shine haihuwar tonon siriri, saɓanin na asibiti da zan yi babu wanda ya ji ko ya ga halin da nake ciki, ba irin haihuwar gidanmu da matan gidan ke zuwa su cika wuri ba. Ni na san da ɗakin nawa ma da fili gaba ɗayansu za su shigo su cika ni da surutu. Ba sannu balle addu'a. Su dai in haifo abin da na ƙunsa shine larurarsu. Ko za a koma amso mata wani rubutun ne, Malam? Goggo ta tambaye shi kafin ya bada amsa Ubangiji ya nufe ni da yin wani wawan yunƙuri da ya haddasa min fitowar abin da ke cikina. Hannayena da gwiwoyina dafe da ƙasa, jikina sai kirma yake yi, ganin haka Goggo ta riƙe ni tana ta tattakewa tana rangaɗa guda bisa kaina, haushi ya cika ni, ba batun hamdala a yi wa Ubangiji godiyar ya sauke ni lafiya, a'a, sai aikin shaiɗan. Na rinƙa faɗin alhamdulillahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Goggo na dukawa ɗaukar jaririyar da ta faɗo cikin duniya, uwa ta biyo. Na ƙara shukura ga lillahi, na koma kan kujerar da ita ce madafata tun da na fara naƙuda, na zauna. Tare da jingina ina kallon su da suka kutso kai cikin hanzari suna faɗin me aka samu, namiji ta ƙara haihuwa? Goggo ta birkito musu gaban jaririyar ta ce, "O'o, wannan karan kam duk mu ne." Alhamdulillah, Baba Haladu ya ambato daga waje, tunda ta sauka lafiya bari in buga mijinta waya a sanar da shi. Ya kai ga samun ɗiya. Yayin da yara suka fantsama cikin unguwa suna faɗa musu labarin haihuwa, su Jummai suka shiga gyaran inda ya ɓaci da ƙazantar haihuwa. Goggo Habi tuni ta ɗora tukunyar ruwan zafi na wanka da na jaririyar da take ta tsala kuka a hannun Goggo Dudu. Bayan na gama sirace, na ci gaba da wanka da tafasasshen ruwan zafin da aka shaƙe min wani kasko da shi, haɗe da ɗaurin ɗoɗɗoya mai shegen ɗaukar zafi wanda da zarar na tsoma ta cikin ruwan zafin nan na manna a fatar jikina sai na rintsa ido saboda azabar zafi, amma ya zama dole in yi wannan al'ada da wuya, na faɗi a zuci yayin da na ƙara nutsar da ɗoɗɗoya na ɗago ta na maka wa jikina. Mace kam na shan uƙuba, ta gama wahalar ɗaukan ciki ta shiga hatsarin naƙuda sannan ta gangaro kan wannan wankan ruwan zafi da likitoci suka ce ba su ga amfaninsa ba. Su kuma iyaye da kakanni sun ce amfanin shi ba mai iyaka ba ne, yana ƙara wa mace ƙwarin jiki, ta tsufa shar ko haihuwa nawa ta yi ba za ta gaza ba, ga maganin sanyi da sanya ƙwarin ƙashi. Sannan a gangaro ɗawainiyar shayar da abin da aka haifa da reno, duk da haka maza da yawa sun raina ta ba su ɗauki mace wata tsiya ba, balle su mutunta ta tare da bata darajar da Allah ya bata. Haka na ƙare na dawo ɗakina na kintsa kaina. Ina zaune daga kan kujera ina kallon yadda Goggo ke faman gasawa jaririya cibiya. Ba tunanin wanke hannu kafin ta ga ƙumbarta sun yi zaro-zaro saboda yankan ƙumba duk sati guda ba shi daga cikin tsarin mutanen gidanmu. Sai ta dangwala ɗan yatsanta a manja sannan ta danna shi a wani tsohon katanga da aka roro a jujin bayan gida. Sannan ta manna shi a cibiyar, ƙauri ya cika ɗakin. Na kawar da idona. Daidai Goggo Habi ta shigo da wata madaidaiciyar ƙwarya shaƙe da kunun sabara. Ta miƙo mini, amshi maza shanye tun bai huce ba, sannu kin ji? Na ji daɗin kalamanta saboda tun da na fara naƙuda har na haihu babu wacce ta gaishe ni, sai yanzu. Na sa hannu na karɓi ƙwaryar kunun, na fara kurɓa a hankali ina ci gaba da nazarin Goggo Dudu da ta daddage tana ta gashi, ita ko yarinyar sai kuka take zubawa. Kai.
Wannan yarinya in Allah ya so sai ta yi hitina, tunda ta faɗo duniya take ɓarar baki, cewar Goggo. Ladi ta ce, shin ko dai yunwa take ji, kin san fa 'ya'yan yanzu da yunwa ake haihuwarsu. Goggo Dudu ta ce, ashe kuwa ɓarar baki ya ganta, domin ko ruwan nonon uwarta sun taho sai an tatse waɗannan marasa kyan na farko. Ta jira wasu sun taho sannan ta sha. Kin ganta sai ta yi ɗan banzanci baki kamar hohon ƙwai. Su Jummai suka kwashe da dariya, amma dai daga jin wannan tsina da kike yi mata kishi ne ke damun ki Dudu. Ta yi dariya, Allah ya kyauta in yi kishinta, kun ga abu kamar kyanwa. Shigowar tawagar 'yan uwana da wasu maƙwabta ya sa Goggo ta ƙarke da mata kwalliya da tozali har da yi mata wani jagira da ɗigon goshi. Ta ɗauki riga ɗaya cikin riguna biyu da na siya da kuɗina domin uban ya ƙi siyan ko ɗan kamfai, ya ce sai an haihu ya ga abin da aka haifa ya zubo cikin kayan barka. Ta saka mata tana nannaɗe ta a zani ta miƙa wa Yaya Ubaida. Tubarkalla kamar Aminatu ta yi kaki. Sun koyi kama ƙwarai, in ji ‘yar uwata. Na'ila ta kalle ta tana murmushi. Mun gode wa Allah da ya sa ta biyo kyawunmu. Gwaggo Dudu ta harare ta, kina nufin shi ɗana mummuna ne kenan? Na'ila za ta sake magana. Yaya Ubaida ta hana ta, amma bisa hazanci ko makaho ya shafi fuskar Aminatu ya shafi na Haruna zai gane Aminatu kam mace ce kyakkyawa daidai misali, yayin da Haruna sai a hankali, ba kyan fuska ba na hali. Haruna ya dawo ya ga kyautar da Allah ya bashi ya yi ta washe baki yana kiran abokanansa a waya yana faɗa musu an yi masa haihuwa. Ban yi zaton ya kula ni ba amma sai Allah ya ɗora ni a kansa daga shi har mahaifinsa. Tun ranar da aka yi haihuwa baban ke sayo mini gasasshen nama. Idan za a yi miyar kuka ta gado da tuwon dare kuma sai an saka mana nama, yaran gida su ta tsalle suna murna. A al'adar Sakkwatawa idan mace ta haihu lafiya ta haifi ɗa namiji ranar da aka yi kwanaki 4 da haihuwa, miji ko iyayensa ke haɗa kayan barka wato kayan jariri ko jaririya da tufafin mai jego. Ita ce kananzir, gero, kayan ƙamshi, wasu har da kuɗi a kai gidan iyayenta idan haihuwar fari ce. Idan kuma ba ta fari ba ce za a haɗa kayan a kawo nan ɗakin mai jego. Danginta su zo su gani. Idan ranar da ta kwana 3 ake haɗa waɗannan kaya, yayin da ranar suna uba zai yanka raguna 2 idan mace ce, idan namiji ne kuma rago da saniya musamman ga masu hali. Ya danganta da ƙarfin mutum, amma da wuya akan yanka rago ƙwara ɗaya tilo. Su kuma iyayen mai jego za su duba yawan kayan barkan da aka zubo musu, su kwatanta wajen yi mata kayan gara wato toye-toyen kayan fulawa da waina, su ɗaura kuɗi a kai wa angon ƙarni. A irin wannan garan ne akan samu matsala idan iyaye ba su taka rawar gani sun yi abin kirki ba, sai mutuncin 'ya ya zube wajen miji da danginsa. Wani lokacin ya yi sanadin lalacewar auren. A wannan haihuwar Amina ta yi hamdala har babu iyaka, jaririyarta ta zame mata goshi. Tun daga kayan barka da su Baba Haladu suka haɗa zuwa kayan gara da iyayenta suka kawo sai san barka. Kowanne ɓangare ya yi iyakacin ƙoƙarinsa na fidda nasa kunya ko zama abin gori. Ko ranar sunar raguna 2 Baba Haladu ya yanka ya kuma sanya wa jaririya Maimunatu sunan ainihin marigayiya mai miyar kaɗi. Aka yi taron suna kadaran kadahan duk da sai da aka share makoki. Gashi har yau satinmu 3 ana na 4 ni da Ummi, haka mutanen gidan ke kiranta saboda dole ko a gamu. Jego ya amshe mu, in ji Gwaggo Dudu, ta ce mun yi ƙiba saboda muna cin abin kanmu. Ni kuma na san hakan bai rasa nasaba da kwanciyar hankalin da na samu dangane da mijina ba. Tun bayan haihuwata kamar an yi ruwa an ɗauke, ya daina hantara ta. Duk da yakan sako mini baƙar magana bai damuna don ya zama hali zanen dutse, ba zan raba shi da wannan hali ba. A 'yan kwanakin nan har tsarabar soyayyen kifi gammo ɗaya yakan ƙullo min daga kasuwa ya kawo, ko ya haɗo da biredi ko tsire, kamar zama ya ɗore a haka. Nakan faɗi cikin raina ba wai kayan ƙwalamar nake muradi ba, a'a burina in samu kwanciyar hankali da walwala a gidan aurena. Ina matuƙar sha'awar in ga mun samu kyakkyawar fahimta ni da Haruna. Ya san matsayina na matarsa ya rinƙa mutunta ni. Hakan zai sa in daina fargaba da zarar na ji muryarsa saboda tsoron jidalinsa. A yau tun kafin a yi kiran sallar magariba ya dawo. Bai tsaya can dandali ba, ya shigo ɗakin ya taras da ni goye da Ummi ina zaune bisa kujera ina ta lazumi. Na yi saurin miƙewa.
Na amshi jakar ledar da ya shigo da ita tare da faɗin sannu da dawowa, ya kasuwa? Alhamdulillah, ya amsa yana cire hular kansa. Ina baƙin cikin jin an ce alhamdu, su kuwa kaf jama'ar gidan ƙwansu da ƙwarƙwatarsu haka suke faɗi ko a cikin sallah. To nan mutum zai ƙara tabbatarwa da jahilcinsu. Da sun faɗi zan gyara in ce ba fa haka ake cewa ba, alhamdulillahi ake cewa. Amma sun ƙi gyarawa, jahilci rigar ƙaya ce. Dole na haƙura na ƙyale su. Ba ki sauke ta daga bayanki haka nan? Kar an jima ta hana wa mutane bacci. Na ji zai fara ƙorafin nasa na fama na ce, ai kuwa ba ta da rigima ka sani. Da ta farka ta ji nono a bakinta, take take komawa bacci. Ina magana ina kallon rigarsa da ta jiƙe sharkaf da zufa. Wuyan rigar nan ta ci uban datti, gaba ɗayansa a cukurkuɗe yake. Rabansa da aski ko gyaran fuska tun ana gobe suna. Suma ta cika masa fuska, wai ala dole ahalus sunna, sai tsamin zufa ke tashi. Da wani mai tsaftar ne, yana dawowa zai nemi ruwan wanka ne ya canza kayansa, ko bai sanya turare ba dai ya tsaftace jikinsa. Amma al'amarin Haruna sai dai in ɗau na damo. Na saci kallonsa ya ɗauki mafifici ya fara fifita, wari na tashi. Na gyara murya ban daddara ba na ce, ko in kai ma 'yan ruwa ka watsa ko ka ji sanyi, yau an yini ana zafi sosai. Bai yi masifar da na shirya yi ba, ya amsa, haba Amina, wankan ana gab da kiran magariba? So kike in tuɓe in shiga banɗaki mutanen ɓoye su yi watanda da nama na? Kina ji ana cewa ɗan adam ya rinƙa kaucewa hidima idan rana ta yi tsaka ko kuma goshin magariba, saboda su a lokutan ne suke nasu hidimar? Wankan ne fa ba zai yi ba. Allah dai ya raba 'yan uwa da ƙazamin miji. Miƙo min ledan nan in baki taki tsarabar. Na ɗauka sai ka dawo daga sallah. Gashi can an fara kira, na tuna masa. Ya ci gaba da duba ledan yana zaro tarkacen da ya siyo.
Masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashanmu mai albarka, wato Zara Hausa TV, domin jin ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafinmu da zarar mun ɗaura.